Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Suna na Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada. Masoya kudu da arewa, gabas da yamma, albishirin ku da nake so in gaya muku, laifin daɗi aka ce karewa. Allah ya kama ƙarshen season 1 na wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada. Mun samu ku episode 1 zuwa episode 13. To ina mai baku haƙuri, za mu ci gaba da kawo muku shirin Gidan Hada-Hada season 2 nan da ba da daɗewa ba. Mun ɗauki hutun sati ɗaya kacal, sati ɗaya kacal. A yi mana abuwa, a yi mana alfarma, nan da sati ɗaya ga shi watan azumi, cikin watan azumin Allah da za mu ci gaba da kawo muku wannan fim season 2 episode 1. Mun gode sosai masoya, ci gaba da kallon tashar Gidan Hada-Hada TV. Ku kalla, bacin kun kalla ku danna mana subscribe domin kallon ƙayataccen fim ɗinmu mai farin jini mai suna Gidan Hada-Hada. Mun gode da comment ɗin da kuke turowa a ƙara muku mintuna. To insha Allah a season 2 za a ƙara muku wannan mintuna. Saƙon da kuke turowa na jarumanmu na cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, sako yana zuwa kunnen su. Mun gode, alabar ƙauna, alabar zumunci da ƙaunar da kulawar da kuke nuna mana masoyanmu na duk duniya baki ɗaya. Mun gode. Hutun sati ɗaya kacal. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa wannan ibada da muke a cikinta karɓaɓɓiya ce, ko kuma ce Allah ya sa wannan ibada da za mu shiga cikinta karɓaɓɓiya ce. Jama'a, a dage da addu'a, kar mutum ya zauna wasa, ya yi addu'a, ya roki Allah bukatun shi, Allah ya biya masa. Mun gode masu ya ci gaba da kallon tashar Gidan Hada-Hada TV. Ku kalla sannan ku danna subscribe domin kallon kayataccen shiri mai faɗakarwa, wa'azantarwa da ilmantarwa. Gidan Hada-Hada TV, ku danna subscribe. Na gode. Daga naku Garba, sorry, daga naku Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada. Na gode.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.